Malam, tun da ka ga mahaifin mutum ya mutu, bayan mutuwan mahaifin yaron ya yi kuɗi, ƙarya ne a duniya a ce don ba wani ba za ka yi kuɗi ba. Ƙarya ne. Mahaifiyarka ma ta mutu kai arziki, mahaifinka ma ya mutu Allah ya azurta ka, balle don ba wani. Ko ruwan sama kar ka bari ya daki uwarka ko ubanka. Jama'a, mun fahimta? Ka kula da iyayenka. Wasa da iyaye wasa da dama ne. Karka yadda, karka yadda a rayuwa ka zama sanadiyar kukan wani ɗan uwanka musulmi. A ce yau wani yana cikin bakin ciki, kai ne sanadiyar shigansa wannan bakin ciki. Yana zaune, ka je ka ɗauke mishi mashin. Ya yi aiki, baka ba shi hakkinsa ba. Idan baka zama sanadiyar sanya farin ciki a zukatan mutane ba, kar ka zama sanadiyar sanya bakin ciki a zuciyar wani. Kar a ce yau wani ya kwana da ɓacin rai, amma sanadiyar kai shiga wannan ɓacin. Waja'altuhu bainakum muharrama. Allah ya ce na sanya zalunci ya zama haramtaccen abu a tsakaninku, fala tazalamu. Allah ce kar fa sashi ya zalunci sashi, kar wani ya zalunci dan uwansa. Yana daga cikin mafi munin abin da zaka isa gaban Allah da shi shine hakkin mutane. Duk yadda kake ganin wahalar da kake ciki a rayuwar duniya, to wannan wahalar na da sauƙi akan ran da zaka bar duniya ɗin. Wallahi man Sabiu, ko mutum bai san yaya, ko mutum bai san yaya wadda zai mutu yake ji ba, in kana wankin gawa ka san ɗaukar rai abin tsoro ne. Yadda za ka je ka ga gawan mutum da irin abin da ya shiga, domin wadda zai mutu a ce kashi kawai ya yi mai sauƙin ne,